أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis 26 ga watan Jumada Thani shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo daidai da 19 ga watan 1 miladiya ta 2023. Da taimakon Allah a ci gaba da karatu na littafin Suwar Mihayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, muna kan tabi Muhammad bin Wasi al-Azdi, da kuma muna magana akan tarihinsa ɓangare na biyu, da mu zo mu yi magana akan wani abu da ya faru lokacin da aka tura su yaƙar, aka tura su shi Muhammad bin Wasi ya yaƙar wasu mutanen ƙasar China, wanda muka ce sun wuce ta Bukhara. Mutanen Bukhara suka yi buga gangar yaƙi, da aka dukkan garuruwan da ke kewayensu gaba ɗaya suka musu taron dangi. Wannan ya sa aka tara musu sojojin da ba su taɓa tsammanin za su gani ba. Amma kamar da aka san a kodayaushe cikin mutane ba a rasa bara gurbi, aka samu wani mutumi wadda musulmi ne, an tura shi asali ya zama ɗan leƙen asiri ne mu musulmai ƙarƙashin jagorancin Qutaybah bin Muslim. Amma wannan mutumin sai ya bige da munafurci, ya bige da munafurci ta yadda su mutanen sun masa alƙawarin za su ba shi dukiya mai matuƙar yawa wadda bai taɓa tsammanin zai samu ba, amma suna so ya musu wata dabara wadda musulmai za su bar wannan sansanin nasu su koma ba tare an gwabza yaƙi ba, saboda sun riga sun tsorata. Shi wannan mutumin da ya zo, Qutaybah bin Muslim ya gane a munafurcin da shi mutumin ya zo da shi. Da cikin taimakon Allah ya kira siya wani ba wani mai filla kan mutane cikin kwamandojinsa, ya ce sare masa kai, saboda ga sha matsayin shi na musulmi amma ya bauɗe ya zo yana so ya cutar da addininsa. To a gefen Qutaybah bin Muslim mun ce akwai Dirar bin Hussein, wanda Dirar muka ce makusanci ne ƙwarai ga shi Qutaybah bin Muslim, makusanci ne ƙwarai ga Qutaybah bin Muslim. To sai ya ce ma Dirar, kar ka yadda bayan ni Qutayba da kai Dirar babu wani wanda ya san munafurcin da wannan mutumin ya zo da shi. Idan ka kuskura ka bari sojojinmu suka ji wannan labarin, ko da ba komai dama akwai wani abu na tsoro ya shiga zukatan, za ka sai ƙara samu tsoro akan tsoro, yaƙi sai a zo nasara akan mu. Da haka in ka bari na ji maganin nan a kunnen sojojinmu, to kai ma za ka tafi inda shi wannan munafikin ya tafi. Wannan yasa a Qutaybah bin Muslim ya fito ya zabarar da sojoji, ya ce ya kamata mu yi abin da ya kawo mu, kuma kada mu tsoraci kuma mu je mu nemi nasarar Allah. To nan ne muka tsaya, za mu tashi da malai yake cewa sada aljundu bi amri qa'idihim Qutaybah bin Muslim. Malai ce sojoji sun tafi sun tinkari abokanan gaban nan da umarnin kwamandan su na koli shine Qutaybah bin Muslim. Wa abar thughura, suka dinga tsallake tekuna. Thughur yana zuwa da ma'anan a tsariƙ bainal jabalain, hanya tsakanin duwatsu guda biyu, kuma sannan yana zuwa da ma'anan madinatun ala shatil Bahar, yana zuwa nuna maka wani ɗan gari da yake gaɓar teku. To da haka a nan ba tana nuna maka garu abin nan hanya da ke tsakanin duwatsu ba ne. Thugur ana nuna maka cewa teku ne da aka tsallaka bar gari aka tsallake za a tare da wani garin. To shi wannan kwamandan da ya zabar da sojojin ya ba su dokar a keta a wuce, a je da taimakon Allah za a yi nasara. Malai cewa abbar thugur, suka dinga tsallake tekuna liliqa'il adu, domin su haɗu da kafirai abokanan gabansu wanda suka ƙi su bautawa Allah, suka ce wani Allah za su bautawa. Falamma tasaffal jaishani, malai ce lokacin da sojojin guda biyu suka yi sahu, kowa na kallon kowa, wannan a nan gefen, wayannan a nan gefen. Da haka yanzu an yi ana kallon guda, kowa yana kallon kowa. Ra'al muslimuna min kathrati aduwwihim, kai musulmai da suka tsaya suka kare wa'annan kafiran gani, da suka kare musu kallo, ya suka ga cewa fa tsakanin Allah yawan mutanen nan ya kai yawan da ba lalle mu iya cin nasara za mu yaƙe su ba. Dan ko da a musulunci an ba da dama idan mutum ɗaya ya zama adadin wanda zai yaƙa cikin kafirai sun wuce mutum biyu, an ba shi dama ya gudu. To gaskiya suka ga kafiran sun matuƙar yawa. Sannan wa wafrati uddatihim, kuma suka ga yawan makamansu. Wa tadati ma mala'a nufus wa tadihi, kuma suka ga tane-tane sojin da suke da shi su kafiran. Da haka musulmai sun ga yawan makaman kafiran, kuma suka yi tane-tane da suke da shi. Kai wannan mamala nufusahum khashiyatan minhu, wannan yasa gaskiya musulmai suka tsoraci wa'annan sojojin kafiran da suna ganin za a gwabza ba lai ai nasara ba. Wa haibatan lahu, kuma wa'annan kafiran suka wa musulmai kwarjini. Duk lokacin da mutum ya riga ya ma kwarjini, ai ya cika da yaƙi ai. Wa hasa Qutaybah bin Muslim bima ya'tamilu fi afidati jundihi. Qutayba bin Muslim, ai ana cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Akwai abin da idan ka gani a fuskar mutum ba sai ya gaya maka cewa yana cikin farin ciki ko yana cikin bakin ciki ba, kana gani zaka gani. Ko da mutum na ƙoƙarin nuna maka cewa farin ciki yake yi, amma a cikin zuciyar shi bakin ciki ne, bai isa dariya ba, sai dai ya yaƙe kawai. Da haka zaka gane a fuskar sa. To Qutayba da ya zo ya ƙare wa sojinsa kallo, sai ya fahimci cewa fa sojojin nan gaba ɗaya sun firgita. Idan aka shiga yaƙin nan a haka abin zai lalace. Da ya ga haka faja'ala yatufu bainal kata'ib, da haka sai ya ɗauki wani salo yake ta kai kawo tsakanin fat ɓangarorin sojojin. Kata'ib shine qita'at min al-jaysh, wani yanki da sojoji. Da haka idan za a tafi yaƙi, na sha faɗa mana a zamanin da sukan yi sojoji a gaba, tawagar sojoji a baya, wasu a gefen dama, wasu a gefen hagu. To sai ya shiga wayannan fatin ya lalle ya ga ya suke, na dama su ma ya ga ya suke, na hagu ya ga ya suke, na gaba ya ga ya shirin su, na baya ya ga ya shirin su. Da yawan nan wa yashhadu alhimam, sai ɗauki ƙoƙari wajen ya ga yana ƙoƙarin ƙara musu ƙarfin gwiwa, yana tada moral ɗin su ya zama hayi, ta yadda dai idan aka jefa ba za a yi ƙasa a gwiwa ba, ko da ya dai su gari an yi wani ɗan jajirce an fafata. Wa yashuddu azaima, yana ƙoƙari yayi ƙoƙari ya ga ya ƙarfafi dantsan su, ya ba su ƙarfin gwiwa ta yadda kada su dawo da baya. Abin da yake kansu shine ihdal husnayayn, in ma dai ayi nasara a samu ganima, ko dai ayi shahada ta fa aljanna. To sai dan ƙarfafa gwiwar su, ya ga ci yana musu cewa babu asara a cikin abin da suka zo yi, kuma sannan babu wanda zai mutu sai kwanansa ya ƙare. Sun maltafata ila man haulahu wa qala, Utaiba sai juya ya kalli zuwa ga mutanen da suke gefen sa hagu da dama, ya ce musu aina Muhammad bin Wasi al-Azadi. Yace jama'a ina Muhammad bin Wasi ne, ina yake? Tun ɗazu muna ta ƙoƙarin kai kawo mu ga ya za a yi nasara a wannan yaƙin, kuma ga sha gaba ɗaya hankalinmu ya riga ya tashi saboda ganin yawan sojojin da suka zo mana da kuma kamansu da tanadinsu. Ya kuke ganin ina Muhammad bin Wasi ne ya zo mu nemi ya mana addu'a da taimakon Allah za a yi nasara. Hakan aka yi. Da ya tambaya sai aka ce masa faqalu innahu hunaka fil maimanati ayyuhal amir.
Sai aka ce ya shugaba, ai yana cikin sojojin da suke gefen dama, yana can cikin su, yana cikin tawagar mayaka. Faqala wa ma yaf'alu? Sai shi Qutayba komanda ya ce to me yake a cikin su kuma? Me yake yi? Ga lokacin yin addu'a lokaci ya zo. Mun faɗi cewa da mustajabu da'awa ne ai. Ya daga cikin mutanen da suna addu'a automatic Allah ya ansa. Yazo ya addu'a mana mu samu wani ƙarfin gwiwa, kowa ya ji ya ce Allahumma Allahumma, kawai a ji cewa da ikon Allah Allah zai ka agaji. Faqala wa ma yaf'alu, ya ce me yake a can? Faqalu, sai suka ce innahu muttaki'un ala rumhihi, ai gashi can ya kafa mashinsa, ya dan dogara a jiki ya kishingida. Kamar da ka samu bafulatani zai dan kafa sandarsa haka ne sai ya kishingida a jiki ba, to haka yi wa mashinsa. Shakhisun bi basrihi bi basarahu, ya kafar da idanuwansa, yuharriku isba'ahu, yana motsa yatsansa na hawas sama'i, ɓangaren sama. Kenan ya kafar da idansa yana kallon sama, ya daga yatsansa yana addu'a, yana roƙon Allah. A daga cikin hanyoyin addu'a, ko kai haka ko kai haka, idan ana tsanani ya tsananta. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je Badar, kafin a fara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa mai albarka yana ta addu'a har sai da daga ni saboda sayyidina Abubakar Siddiq ya ga mayafin manzo Allah na faɗuwa, yana cewa ya Allah, annabi yana cewa ya Allah, Allah idan ka bari aka kashe wannan tawagar sojojin, ya Allah ba za a bauta maka baban ƙasa, Allah iya su ya su kenan muka ɗebo su kansu da kwarauta kwata kaɗan muka bari a gida, ya Allah, Allah ka kawo agaji, kada ka bari a kashe wannan sojojin. Sai na baka sai ya ce ya Rasulullah, ubangijinka ba zai tozarta ka ba, wannan naciya da magiya da kake wa Allahnka yaji, ka tashi, in Allah ya yarda Allah zai ba mu nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. To wannan malamai suka ce idan tsanani yayi tsanani, ya halatta wajen addu'a ka daga hannunka sama ka ta roƙon Allah. Allah ya sa mun gane. Kada ayi kuma roƙon Allah wani talaka da mai kuɗi fa. Eh, a jikin harami ne wani talaka ya je na roƙon Allah riyal 100,000, shi wani mai kuɗi ya zo da buƙatarsa ta biliyoyi, a ce Allah riyal 100,000, sai za riyal 100,000 sai ba shi ya ce ka Allah ya baka, mu ka bari ya ji namu. Ba ya rage wasu kuma Allah ya bashi dama, Allah ne ya bashi ai, ce to gashi kai je ka Allah ya baka, bashi bai ya ji namu, matsala ka kaɗan ce. Eh, to ko kuma kana da dama, kana da zabi dan zaka yi addu'a kai haka, kana kadaita Allah da addu'a, saboda addu'a ibada ce. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah sai kira addu'a da sunan ibada. Da haka ya daga yatsansa sama haka, ya kafe idanuwansa yana roƙon Allah. Yuharriku isba'ahu, yana motsa dan yatsansa yana kadaita Allah, na hawas sama'i, yana nuna sama. Afanunadihi laka ayyuhal amir, sai sojojin suka ce ya shugaba Qutaiba, mu kira maka shi Muhammad bin Wasi' ne yazo. Faqala bal da uhu, ya ce a ku ƙyale shi, ku basa tunda dai addu'a yake. Ai idan an kira shi ma ya zo na abin da za mu roke shi ne addu'a, to kuma ta dama yake yi. Thumma ardafa yaqul, sai tafi yana cewa, sai bai gushe ba shi shugaba yana cewa wallahi. Qutaiba shugaban ya bibi bayan magana da suka yi na sojin yake cewa wallahi na rantsi hadda Allah, inna tilkal isba'a, ya ce na rantsi da Allah lalle waccan dan yatsa da ya daga yana roƙon Allah da ita, ahabbu ilayya, ta fi soyuwa a wajena min alfi saifin shahirin, ta fi soyuwa a wajena akan sojoji mayaka, akan takubbai kai, ya tsanin ta fi soyuwa a wajena akan takubbai guda 1000 wadda aka zare su domin yaƙi. Yamiluha alfu shabin tsarir, kuma a ce suna hannun wasu zaratan matasa masu raɗan gashin baki, masu abun tsoro, masu cikakken kamala. To wannan yatsa tafi wannan samari dubun da suke ɗauke da takuba dubun, wannan yatsa tafi su amfani a wajena. Za su iya shiga filin dagar da takuban nasu duk su gudu, amma addu'arsa da zai yi muna da fatan insha Allah ta'ala ba za ta dawo ba, Allah zai ansa. Allah ka sa mun kai wannan matsayin, in maka roƙe ka ya Allah ka ba mu. Utulugo yaɗu, Utaiba ya ce ku bar shi ita roƙon Allah. Fama arafnahu illa mustajabad du'a'i, ya ce ai ba mu san shi da wata ɗabi'a ba face mutum ne wanda in da ya roƙi Allah to Allah yana ansa masa. Ku bar shi, addu'a da yake yi Akan mu yake yi, muna fatan Allah ya ansa. Tazahafa jaishul muslimina wa jaishu aduwwihim. Shi Muhammad bin Wasi yana cikin tawagar mayaƙa, yana addu'a. Idan za a fara yaƙin ana dan matsowa ai. To shine sai wayannan suna matsowa, wayannan ma suna matsowa, kafin a rincaɓe kenan. Ana matsowa, ana matsowa. Kamata tazahafu al-usudu ad-dawari. Malai ce suna sauri ko wajen matsowa, ana sauri. Addu'ar da shi wancan bawan Allah yayi har Allah ya karɓa, ya ba musulmai ƙarfin gwiwa da kuzari. Allah Allah suke ma aje a fara yaƙin kawai. Kawai sai musulmai zama sauri ma suke yi, na sauri suke yi na a zo a fara, Allah zai kawo nasara. Kamar yadda ka san zakuna idan suka hango abin farauta ya kake ganin suke sauri wajen tunkarar yin kansa, to haka musulmai suka yi kan wayannan abokanan abin nan kafiran a wancan lokacin. Waltaqal jama'ani, tawagan musulmai da tawagar kafirai suka cakuɗa juna suka rincaɓe. Kama taltaqi amwajul bahri, kamar da kasan kumfan teku na cakuduwa da juna. Idan teku tana ambaliya zaka samu kumfa na shiga cikin kumfa. Mutalatima maliki cewa wanda zaka ga sashi na bugun sashi, kumfa wannan ta taso tana bugun wannan, suna shiga cikin juna. Fi yawmin asif, a rana mai tsananin iska kuwa. Da haka iska ta koro ruwa daga nan, iska ta koro ruwa daga nan, wannan ya ta, wannan ya ta, wasu a haɗu, to sai ruwa ya sama, kumfa sai ta tashi. To hakan nan aka rincaɓe tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. Wa anzalallahu ala qulubil muslimina as-sakina. Kafin ka ce mai addu'an nan Allah ya riga ya karɓa, kawai sai Allah ya sauka wa musulmai nutsuwa. Da tsoron da suka ji, firgitar da suka yi, yanda hankalinsu ya tashi, bawan Allah na gama addu'a kawai sai Allah ya sauka musu nutsuwa a zuciyarsu. Kowa ya ji wannan tsoron ya neme shi ya rasa. Tashin hankalin babu. Dan abin da yake su sama rai sai suka ji gaba ɗaya sun samu nutsuwa. Wa maddahum bi ruhin min indihi, Allah kuma ya karfafi wayannan musulman da wani ƙarfi daga wajensa. Fama zalu yujaliduna aduwahum, malici ba su gushe ba suna ta a fille wuyayen kafirai da takubbansu. Naharahum kullahu, malici tsawon naharahum kullahum, tsawon yinin su musulman sai ba su gushe ba suna ta fille wuyayen kafirai. Kafin ka ce mai sai kawai gashi ana ta zubar da wadda ba musulmi ba a ƙasa. Hatta idza aqbala al-lailu, tun safa aka fara, ba tsaya ba har sai da aka gama gariba ta fara, dare ya fara shiga. Zalzalallahu aqdamal mushrikin, Allah madaukin sarki sai jijjiga sawayen mushrikai. Kina Allah madaukin sarki ya raunanar da su kafin ka ce mai suka ga sun yi lilis, an kashe na kashewa, na tsorata sun tsorata, na firgita sun firgita, masu gudu sun gudu. Allah sarki ya raunanar da su gaba ɗaya. Wa qadhafa fi qulubihim ru'ba, Allah madaukin sarki kuma ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Da aka yi zanto yanzu da musulmai ne ke jin tsoron su, yanzu kuma an waye gari su ne suke jin tsoron musulmai. Allah madaukin sarki haka ya kawo agaji da taimako, aka yi nasara akan wayannan mutanen. Famanahu zuhurahum lil muslimin, kafin ka ce me kawai sai suka ba musulmai baya, sai guduwa kenan. Duk lokacin da kuke fada da mutum kaga ya juya zai gudu, ai kai ka san ya riga ya tsorata ne ko? Ai duk wanda bai tsorata bare ba zai taba guduwa kuna yaki ba. Ko fada kuke da mutum sai kaga ya juya zai gudu, kai ka san ya tsorace ka ne. A take malai yake cewa suka ba musulmai baya suka fara gudu. Farakibahum mul mujahiduna qatlan, musulmai kuma suka ce to a kafa me naci ban baki ba, sai suka bi su suna kashe na kashewa, wa asran suna kama na kama matsayin fursunin yaƙi, wa tashridan suna kora na korawa, masu guduwa suna guduwa. Cikin taimakon Allah haka Allah madaukin sarki ya kawo nasara, aka kama na kamawa, na guduwa suka gudu, aka kashe na kashewa, har Allah madaukin sarki ya sa ƙarfin mushrikan nan ya ƙare. Inda zalika malici a wannan yanayin ne kuma da kafiran nan suka ga fa ba sarki sai Allah, in sun tsaya fa abin ba zai musu kyau ba. Salu Qutaybata sulha, sai suka aika Qutayba cewa gaskiya ya kamata a dakatar da yaƙin nan. To me suke so? Suka tura dan aiki.
Kwamandan ya ce yana ga ya kata dakatar da yaƙi. To an dakatar da yaƙi, me kuke so a yi? Suka ce mu muna so a yi sulhu ne kawai. Duk wanda ka ga ya zo ya nemi a yi sulhu, ai ya ga ba zai ci nasara ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa in janahu lis-salami fajnah laha wa tawakkal ala lis-salami ba fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Allah ya ce idan kaga sun nemi su miƙa wuya ai sulhu, Allah ya ce to kai ma ka karkata kuma ku dogara ga Allah. Ai was sulhu khair. Shi sulhu gaba ɗayansa kullun alkhairi ne, sai dai in ba gina shi akan ƙa'idar da shari'a ta tsara ba. To a nan wal fidyata, sannan kuma sojojinsu da aka kama a matsayin fursunonin yaƙi, to sun yadda su biya kuɗin fansa gaba ɗaya su fanshe su. Fasalahahum, Qutaiba ya ce babu matsala, na yadda mai sulhu kuma na yadda ku kawo kuɗin fansa ku fanshi mutanenku. Kaga yanzu musulunci ya ƙara samun nasara ai, ya samu kuɗi, ga an samu ganima, ga kuma an ƙasƙantar da su, sun tabbatar da ba za su iya da musulmai ba. To amma kana min jumlati asral a'da'i, malace daga cikin tawagar a fursunonin yaƙin da aka kama na su wayannan mushrikan, rajulun, akwai mutumi khabithun nafs, mutum ne mai mugun hali, mai mugun hali ƙwarai da gaske, mustatiru sharri, mutum ne mai tsananin sharri, sharil athari fi ta'alibi qaumi al muslimin, mutum ne mai ƙoƙarin nunawa ƙwarai da gaske ya ga tawagarsa kafirai sun yi nasara kan musulmai. Ka san akwai wanda ko da ana yaƙin shi adawarsa da gabarsa da ƙesa ba ta fito fili ba. To shi wannan gaba ɗaya ya fito da abin nashi 100% waje cewa kawai so yake a waye gari ba musulmi ko ɗaya da ya koma, duk a kashe su kawai. Cikin taimakon Allah sai gashi kuma an yi rinjaye a kansu. Wa qala Qutaybah bin Muslim, da aka kamo shi a matsayin fursunan yaƙi, sai sojojin suka gaya wa kwamandan musulmi Qutayba cewa ana faqali Qutaybah bin Muslim, sai shi wannan mugun halin ya ce Qutayba bin Muslim, ana afdi nafsi ayyuhal amiru, ya ce ya shiga musulmai, ina so a bani dama yadda kowa yake fansan dan uwan shi ko wani yake fansan kansa, ni ma ina so a bani dama in fanshi kaina, a taimaka min in ba da dukiya mai yawa. Faqila lahu, sai aka ce wannan mutum mai mugun halin, wa kam tabdhul, nawa zaka bayar ka fanshi kanka, nawa zaka biya? Ai ciniki ake yi. Faqala, sai shi khamsata alafi harira, ya ce zan ba da silk. Alharir shine silk, yadi silk, silk cloth. Eh, zan ba da alhariri, zan ba da yadin silk siniya, kuma ma ba ma dan ƙasar Laraba ba, dan ƙasar China. Wanda silk a yanzu fa a siyan shi ya kai $11 ko $15. Eh, a $11 ko $33 a siyansa ba. Eh, yadi ukun shi ko yadi huɗu ba, ya kusan $11 ko $33. Idan ba masa aiki an gyaggyara gyara na ƙarshe ba, to yana kai $11. Idan kuma masa aikin ƙarshe yana kai $13. Kaga in kana maganan $13, yanzu dala ba tana kusan 460 ba, wannan CBN rate ba, 460 CBN rate na yau. To kaga ana maganan kusan 15,000 fa. Eh, shi da aka wanke shi ba a gogewa dan baya squeeze. In za ka sa shi a ruwa ka macika, ka macika, ka matse iya ƙarfinka har ka rufe ido wajen matsewa. In ka shanya ya bushe kawai shikenan, baya squeezing, shi haka yake. Shi yasa manzo Allah ya hana maza sawa, yana da bala'in shiny. Manzo Allah ya ce na mata ne, duk namijin da yasa Allah ya tsine masa. Thamanuha alfu alfin, kuɗin wannan yadin da shi wannan kafirin zai bayar miliyan 1, naira dirhami dubu so dubu, ba miliyan ba, dirhami 1,000. Idan yanzu aka baka dirhami 1,000, ana magana an ba kuɗin Najeriya kusan dirhami kusan miliyan 80 da wani abu ne fa.
Akwai wanda aka bashi miliyan 80 da wani abu a nan, shi da talauci sun yi ban kwana. Na'am? Eh fa. Yanzu kaman kaga su babu wannan. Su Baba Salihu. Aka bashi miliyan 80. Malam Bakar. Ai zai sheko lallaba ya ku karasa ba? Eh, yayi yawa? Allah sarki. Na waƙa za ku kashe juna kai da shi yayi. Ko zai za ka tafi ka bashi ne? To aka bashi, aka kuɗin shi ya kai miliyan 1. Faltafata Qutaybatu ila wujuhil jund. Komanda saboda adalcinsa sai ya juya ya kalli sojojin musulmai. Sai ya ce musu, wa qala ma tarawun. Yace me shawarar ku? Me kuke gani ga abin da mutumin ne ya ce zai yi? Wa qalu, sai suka ce nara anna hadha mala sayazidu fi ghanaimil muslimina. Suka ce gaskiya a karɓi wannan kuɗin. Dan muna ga alama fa in an karɓa zai ƙara wa ganiman musulmai yawa. Kaga sai a samu ganima mai yawa, kowa ya samu kuɗi mai yawa. Thumma innana ba'da an ahrazna hadha an-nasr. Yace kuma bayan mun samu wannan nasarar da yanzu muka samu, muna da wata matsala. Lam na'ud nakhsha ba'sa hadha ar-rajuli. Amma kuma fa ka sani, in mun karɓi kuɗin nan mun ƙara wa ganiman mu yawa, ko? Amma kuma ba za mu gushe ba fa muna jin tsoron sharrin wannan mutumin, dan mutum mai bala'in sharri. Wa amsalihi, da ire-irensa. Akwai mutumin da zaka samu a cikin al'umma tsoron shi ake ji. Ba wai sai yana da ƙarfin tuwo ba, sai yana da ƙarfin baki. Dokin mai baki ya fi gudu ai. Faltabata Qutaybatu ila Muhammad bin Wasi' al-Azadi. Qutayba komanda sai ya juya ya kalli Muhammad bin Wasi'. Ya ce masa, wa ma taqulu anta ya Aba Abdullahi? Sai ce ya kai Muhammad bin Wasi', shine kune sai Abu Abdullah. Yace me za ka iya faɗa game da kes ɗin da ake taunawa a kaina wannan mutumin? A karɓi ganimar, a karɓi kuɗin hannunsa a matsayin ganima, ko kuma ya kake gani? Faqala ayyuhal amir, Muhammad bin Wasi sai ya ce ya kai shugaba, innal muslimina lam yakhruju min diyarihim li jam'il ghanaim. Musulmai ba su baro gidajensu sun fito wannan yaƙin don tara ganima na abin duniya ba, a'a a'a. Wa takdisil amwali, ba su do don tara dukiya ba. Fa inna ma kharaju mardatan lillahi, sun fito ne kawai don neman yardan Allah. Ya za a yi su yi aikin da Allah maɗaukin sarki zai yarda da su ya ba su aljanna, shine kawai abin da ya fito da su. Wa nashran lidini fil ardi, kuma sun fito ne don su yada addinin Allah a ban ƙasa. Wa qahran li a'da'ihi, sun fito ne kuma don su rinjayi abokanan gabansa, ya zama musulmai ne a sama, kafirai a ƙasa. Shine abin da ya fito da su. Faqala Qutaybatu, Qutayba shi komandan sai ya ce jazakallahu khairan, Allah madaukin sarki ya saka ma da alkhairi. Wallahi sai ce na rantsi hadda Allah inji komandan, la ada'uhu, bazan ƙyale shi ba, yurawwi'u imra'atan muslimatan ba'da sa'a. Wallahi bazan ƙyale shi ba har ya samu daman da ma zai tsoratar da mace musulma daga yanzu ba, ballantana ya tsoratar da maza. Kaga yanzu maza ne suke cewa in mun karɓi gani, mun karɓi kuɗin sa, ganima ta karu. Amma kuma fa muna jin tsoron sharrin sa da zai biyo baya. Shi komandan sai ya ce to ai yanzu wannan magana taka ta bani gamsuwar da ba ma maza ne za su ƙara jin tsoron sa ba, ko mace musulma ba zai ƙara ba ta tsoro ba. Walau badala mal ad-dunya fida'an li nafsihi, ya ce ko da ko zai ba da duk abin da ya mallaka, duk dukiyar duniya gaba ɗaya, muƙaddara ce tashi ce, duk duniya gaba ɗaya a ce dukiyarsa ce duka, ya ɗauka ya bayar a matsayin fansan kansa, ya ce wallahi ba za mu karɓa ba. An gane? Thumma amara bi qatlihi. A take kwamandan ya ce a je a kashe shi kawai. Dan akwai mutumin da barin shi a ban ƙasa ƙadangaren bakin tulu ne. A bashi ya ɓata ruwa. A fasa a garin kashe shi a fasa tulu. To shi da aka bassa zai dinga tsoratar da musulmai. In baka manta ba, Second World War ne Hitler ba?
Shi kadai ya haɗa wannan gurmin da duk duniya ta yaƙi junanta. Yazirin wannan zaman shi a cikin al'umma ba bala'i ba ne? Ya haɗa wannan ƙasar da wannan ƙasar, ya haɗa wannan ƙasar da wannan ƙasar, shi kadai ta da bala'i ya haɗa duniya faɗa. Aka ta kashe mutane. To shi yasa ya ce in zai ba da dukiyar duniya gaba ɗaya muƙaddara ce tashi ce, wallahi ba za mu karɓa ba dan barin sa annoba ne. Maliki cewa lam taqsir silatu Muhammad bin Wasi'in al-Azadi bi umara'i bani Umayyata. Maliki cewa zumunci da alaƙa kyakkyawa tsakanin Muhammad bin Wasi' da kuma sarakunan Banu Umayya bata tsaya ala Yazid bin Muhallab, bata tsaya kawai ga gwamnan su Yazid bin Muhallab ba, wa Qutaybah bin Muslim al-Bahili da kuma kwamandan su Qutaybah bin Muslim al-Bahili, ba a nan kawai ta tsaya ba. Wa inna mamtaddat, malai ce wannan zumuncin da alaka kyakkyawan ta ci gaba ila ghairihi ma, zuwa ga wasu su ma min al-wulati, cikin gwamnoni da ake turawa, wal umara'i da kuma sarakuna manya-manya, zumuncin su ya ci gaba da wanzuwa saboda baiwa da Allah ya masa. Shi yasa kullum muke faɗa, kada ka rena bawan Allah. Zai yi ka rena wani bawan Allah da wallahi waliyin Allah ne, sai ka rena shi, faɗan ya zama ba da shi za ka yi ba, da Allah za ka yi. Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Allah ya ce duk wanda ya faɗa da waliyina, Allah ya ce to wallahi ya taro yaƙi da ni. Ya za ka gane cewa mutum waliyin Allah ne? Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce ku saurara, waliyan Allah babu wani abu jin tsoro tare da su ko ba su jin wani abu na bakin ciki. Allah ya ce ga nan sifar su, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce kawai su ya zama sun imani da Allah, sun kiyaye dokokin Allah. Ko kai ka kiyaye dokokin Allah, yi na yi, bari na bari, kai cikakken imani da Allah, wallahi tallahi billahi kai ma waliyin Allah ne da nassin Qur'ani. Allah ne faɗa. Kawai in kana so ka zama waliyin Allah, ka imanin ka yi ƙwari. Abin da Allah ya ce ka yi daure ka na yi gwargwadon hali. Abin da ya ce ka bari daure ka bari. An gane? Ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fatu minhu masaqatum. Iya abin da manzo Allah ya ce ka bari ka bari, in ba da tsautsayi ba. Abin da Allah ya ce ka yi, manzo Allah ya ce ka yi, to ka dinga yin wannan aikin. Yin sa kawai ya mai da kai waliyin Allah. Da haka duk wanda ya tsokano ka, to yanzu ba da kai zai yi yaƙi ba, Allah ya ce da ni zai yi yaƙi. Allah ka sa mu waliyanka ne. Maliki cewa wa kana min abrazi man ittasala bihim walil basrati. Maliki na daga cikin wadda zumunci tsakanin Muhammad bin Wasi da shi cikin gwamnonin Banu Umayya ya fi shahara shine gwamnan garin Basra. Sun shaƙu da Muhammad bin Wasi sosai sosai gwamnan garin Basra, Bilal bin Abi Burda. Sunan gwamnan shine Bilal bin Abi Burda. Wa laqad kana lahu ma hadha alwali mawaqifun mutadawala. Mala ya ce tsakanin shi Muhammad bin Wasi da wannan gwamnan akwai ababan ɗaukan darussa masu kai kawo tsakanin malaman tarihi da kuma mutanen da suka rayu da su. Ana ta ba da labarin su kullum kullum. Mashhura, malaici wadda ta shahara a bakin malamai da kuma da suka rayu da su. Wa akhbarun marwiyatun ma'thura, malaici kuma an rawaito labarurruka da suke da tasiri a zuciya ya bar cikin mutane game da abubuwan da ya faru tsakaninsa da gwamnar garin Basra shine Bilal bin Abi Burda. Malaici ga misali min zalika, na daga cikin misalin wani abu da ya faru tsakaninsa da gwamnan garin Basra, annahu dakala alaihi zata yawmin, wata rana shi Muhammad bin Wasi ya shigo wajen gwamnan Basra, wa huwa labisum midra'atan khashina. Akramaka Allah ya sako wata alkabba. Idan aka ce midra'a, alkabba, amma wadda kasanta a haɗe yake, saman ne wuyan kawai babba a buɗe. To ya sako ta mai kaurin gaske, min sufin, Da gashi ma aka yi ma yi rigar. Kai, ai ka san za a sha zafi. Riga ce to ta mutanen da ba sa son duniya. Da haka da shi gwamna ya ga akramakallahu ya sako riga ta gashi mai kauri, kuma ga ta katuwa burin-burin ta yawo a ciki. Faqala lahu Bilal, gwamnan garin Basra sai ya ce wa Muhammad bin Wasi'a, ma yad'uka ila lubusi hadha al-kisa'il khashin ya aba Abdullahi. Gwamna sai ya ce, ya kai baban Abdullahi, me ya kai ka sa irin wannan riga mai kauri haka ta gashi ga zafi, me kai ka sawa ne? Fa da shagala anhu shaykh, shi Muhammad bin Wasi'a sai ya ƙyale maganar da shi wannan gwamna yake yi, ya ci gaba da yin maganar sa, da aka yi kiyarda ya bashi ansa. Wala yujibu, bi bashi ansa ba. Fa nazara ilaihi, sai shi gwamnan ya kalli malamin. Wa qala, sai ce, malaka la tujibuni ya aba Abdullahi. Sai ce, ya kai Muhammad bin Wasi Abu Abdullah, me ya faru na ma tambaya cewa me yasa ka je ka sako wannan riga ta gashi mai kauri, me ya kai ka sawa? Na ma tambaya, me faru baka bani ansa ba? Fa qala, sai ce, akrahu an aqula zuhudan, ina kyamar in ce ma saboda gudun duniya yasa na sata. Ai gudun duniya ne ai. To amma ina gudun in ce maka na sa ta ne don gudun duniya. Fa uzakkiya nafsi, wannan sai ya zamanto na tsarkake kaina cewa ni mai gudun duniya ne. Fala tuzakku anfusakum, kada ku dinga tsaftace rayukanku. Da haka to bazan iya gaya maka cewa zuhudi ba ne, in ne haka to na tsarkake kaina. Wa akrahu an aqula faqran, kuma gaskiya ina kyamar in ce ma talauci ne yasa na sa rigar dan ba da kuɗin siyan riga mai kyau. Fa ashku wa rabbi, idan na faɗa maka sai ya zamanto kamar na kai ƙaran Allah na wajen bawan Allah. Gaya maka cewa talauci ne, ai kai gwamna ne, a take zaka ci a ɗauki kala 100 a bani, to ai kamar na kai ƙaran Allah na ne wajenka. Akwai bayan Allah na gari. Cikin magabata an taɓa yin wata mata da mijinta da Allah ya jarrabe su da talauci, kwanan su kusan uku ba su wuta ba. Idan mijin hankalin shi ya tashi, sai matar ta ce masa, kada ka tada hankalinka. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin na Aisha ta tabbatar mana cewa gidan manzon Allah suna ganin jinjirin wata har guda uku kenan, kwana 60 wata biyu ba ga hayaki ya tashi a gidan manzon Allah ba. Aka tambayi na Aisha, to me kuke ci? Tace kawai muna cin dabino gaya ne da farin ruwa. Kawai shi mu ci dabino mu sha ruwa, babu gari, babu alkama, babu shinkafa, babu dawa, babu ma masara a gidan manzon Allah da za a dafa ya abinci da ita, babu a gidan manzon Allah har tsawon wata biyu. To sai ta dinga rarrashin mijin da wannan. In ta ga hankalin shi ya tashi sai ta rarrashe shi, ta ce kada ka damu, an yi rayuwar da tafi wannan a gidan Annabi, ba mu kai wata biyu ba, ba mu hura wuta ba. Amma sai ta sa masa doka, ta ce masa kar ka yadda kuma ka gaya wa wani halin da muke ciki. Idan ka gaya wani halin da muke ciki, kaman ka kai ƙaran Allah wajen bawan Allah ne. Rana ɗaya suna wannan halin, mahaifin matar sai ya kawo musu ziyara. To Allah ya sa mutum ne mai wadata. Da ya zo ya shigo gidan, ai idan gida akwai wadata kana shigowa za ka gani, ai za ka ɗan ga an shiga an zubar da wani cabbage a gefe, ɗan wani ƙashin kaza a gefe, ɗan wani miya haka na ɗaya farfesu da ƙaya-ƙayan kifi a ciki, wani ledan biredi a gefe, ga gwangwanin madara da Bournvita a ajiye. Kai ka san an yi karyawa mai ma'ana aiko, an yi karyawa mai hankali, ba mahaukaciyar karyawa ba. Eh mana. To baban sai ya ga bai ga irin wannan alamun cewa fa gidan nan fa an yi karyawa mai hankali ba. Da ya fito sai mijin ya raka shi. Da mijin ya rako shi sai suka tsaya a jikin danga. Ashe matar ta biyo ta laɓe ta ji ko dai baban zai tambaye shi, mijin kuma zai faɗa halin da suke ciki. Baban matar sai ya ce, hala dai kuna cikin kwanciyar hankali? Ce alhamdulillah. Ina fatan ba damuwa. Ya ce a wallahi alhamdulillah. Kuna da abinci? Ya ce alhamdulillah, ya cikin rufin asirin Allah, muna nan muna rayuwa cikin taimakon Allah. Ba damuwa. Ya ce ba damuwa.
Baban sai ya ce kaman akwai, ni fa na fahimci kaman akwai dan matsala fa. Da ya dan matsa mijin, sai mijin ya ce to baba, tunda dai ka matsa ya kai uba ne. A tsakanin da Allah ga halin da ake ciki a gidan nan. Sai ce kuma shine ko kai ko ita wani ba zai je faɗa min ba. Yanzu Allah dan na ƙarasa zan aiko a kawo buhun sha'iri, buhun alkama, buhun kaza, buhun kaza, buhun kaza. Kuma daga yau kuna cikin matsala, ai ni mahaifinku ne, ku je ku dinga gaya min. Ce to mun gode baba. Amma dai ba mun yi dan mu daura ma. Yace a babu komai, ai duk taimakon kai da kai ne. Wanda ya riƙe maka ya ai ya rufa ma asiri. Baban ya tafi, mijin yana shigowa gida ya tarar da mata sako hijabi ta haɗo kayanta. Yace ina zaki je? Tace ka kai ƙaran Allah wajen wani. Ni ba zan iya zama da mutumin da ba zai iya haƙuri da abin da Allah ya ɗora masa ba sai ya kai ƙaran Allah wajen bawan Allah, ba zan iya zama da kai ba. Duk da roƙon da aka masa fa kafin ya faɗa. Mu yanzu fa to kai baka da matan tukuna me ha mu ka ta fito kowa cewa cap din. Ai wani wallahi kafin ma a tambaye shi zai ce baba do kaga yanayin gidan namu da yau ko? Eh wallahi kaga wallahi yau din akwai dan damuwa, shi sa ka zo baka gan mu dai muna da cikin walwala ba. Jiya mun je kasuwa ta ba daɗi. Eh ka san ai a bakin kasuwa nake ai, to kuma ka san ana yin hanya, an rufe hanya daga waje kaza, to sai zan mutane ba ma dan yin ciniki. Akwai dan matsala. Mutum da sai ya gaya maka cewa ga da yasa baya samun kuɗi, ba Allah ne yasa bai samu kuɗin ba. Akwai bayan Allah na ƙwarai fa. Akwai, kuma har yanzu ba a rasa ɗaiɗaikun su. Wallahi akwai matar da zaka zo ba ka da shi, ta rarrashe ka cewa kar ka damu. Ta ce ku sha ruwa kwanta ta gefen dama. Bacci kar kuma ba? A sha ruwa kwanta ta gefen dama. Eh ba wanda Allah ne haka Allah ya tsara, to ya zaka yi? Eh ba irin matan yanzu ba. Mace za ka ga mijinta Allah ya dan jarrabe shi kaɗan, sai ta bar gidansa ta koma gidan babanta, kuma mijin nata ya fi babanta dama dama. Kun yarda? Eh gidanmu ba haka ba ne. Sai ga ba kai kafin baban nata dama dama. Allah ya sauke. Shi yasa yake cewa akrahu an aqula faqran, ina gudun ce talauci ne, fa ashku wa rabbi, wannan sai sa an kai karan Ubangiji na wajen wani. Wa ana la uridu hadha wala dhaka, ni bana son ce zuhud ne ko bana son ce talauci ne. Fa qala lahu, sai shi gwamna ya ce masa alaka min hajatin, kana da wata buƙata da kake da ita, fa naqdiyaha ya aba Abdullahi, mu biya maka wannan buƙatar. Fa qala, sai shi Muhammad bin Wasi malamin ya ce amma ana famali min hajatin ash'aluha ahadan minan nasi, ya ce ina ganin nan ba da wata buƙatar da zan kai wa wani cikin mutane biya min ita, buƙata ta ba wanda ise biya min sai Allah. Mutum ba zai iya ba, yana neman yaddan Allah, yana neman aljannar Allah, waye sai baka yaddan Allah ko aljannar Allah an ba Allah ba? Wa innama ataituka fi hajatin li akhin muslimin, ya ce na zo maka ne dan wata buƙata ta dan uwana musulmi, ba damuwar kaina ba, damuwar wani ne ta sa na zo na maka bayani, saboda ina da access in zo wajenka, shi kuma yana da buƙata bai da dama da ya shigo wajenka, to sai ya gaya min, sai na zo na kawo koraf kukansa a biya masa bukatarsa, amma ni ba ni da buƙata. Fa in azina Allahu fi qada'iha qadaitaha, idan Allah ya yadda da ka biya masa wannan buƙatar zaka iya biya masa. Wa kunta mahmudan, kai da Allah ya sa ka a matsayin sanadi na Allah ya baka ka bashi, dan Allah ne bashi, kai din ma da Allah ya sa ka tsakani ka bayar a bashin, kai ma za mu gode maka. Wa in lam ya'zan fi qada'iha, idan Allah bai yadda a biya masa bukatarsa ba, dan komai sai Allah ya yadda. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah, sai Allah ya yadda. In Allah bai yadda ba, lam taqdiha, to baka isa ka biya masa buƙata ba, dan ba za ka iya ba tunda Allah bai yadda ba. Idan baka biya ba, kana ma da damar ka biya mun sani, wa kunta ma'azuran, sai ma uzuri mu ci ababai ne suka yi yawa ko babu ne, kuma mun san zaka iya, amma ba za mu zage ka ba, sai mu ma uzuri. Malam, kana gane maganganun mutanen kirki? Ko ya aka yi dai ba za a daura dan adam laifi ba. Faqala bal naqdiha bi idhnillah, shi gwamna sai ya ce insha Allah ma za mu biya masa bukatarsa da izinin Allah. Thumma altafata ilayhi wali wa qala, sai shi gwamnan nan Ya juya ya kalli Muhammad bin Wasi sai ya ce masa, ma taqulu fil qada'i wal qadri ya Aba Abdullah? Yace me zaka iya faɗa game da abin da Allah ya hukunta zai faru akan bayi da kuma abin da Allah ya kaddara zai faru akan bayi? An tambayi Ibn Baz, mal farqu bainal qada wal qadr? An ce Ibn Baz, me mai tsakanin al qada da al qadr? Mu da wasu muna cewa kaddara, amma a larabci shine abin da Allah ya hukunta zai faru da kai da abin da Allah ya kaddara zai faru. Ga gura kamar duk ɗaya ne ai. Ibn Baz ya ce abu ɗaya ne. Amma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a juzi na 11 shafi 476, Ibn Hajar yake cewa alqada'u shine abin da Allah madaukakin sarki hukunta zai faru da bayi a dunkule. An gane? Kina Allah bai yi breaking ba, a dunkule kawai. Alqadr kuma shine Allah madaukakin sarki sai yake raba faruwar abin mataki mataki, rana rana, lokaci lokaci. Misali, ka iya cewa a kaddarar ka Allah madaukakin sarki yayi kai mai kuɗi ne. Wannan sai mu ce alqada, hukuncin Allah cewa kai mai kuɗi ne. An gane? To alqadr kuma shine ai ba a ran da aka haife ka ran Allah zai baka miliyan 1000 din ba ai. Yau zaka samu miliyan 10, gobe zaka samu 500,000, wata ran ma sai ka fita kasuwa baka yi cinikin ko naira ba. Amma duk na cikin arzikinka ai ko? To wannan abin da Allah yake baka yau, gobe, jibi, wannan shine kaddara din. Kaga kula total abin da Allah ya zai baka na arzikinka, kai mai arziki ne zaka mallaki miliyan 100, ai kai mai arziki ne. Amma miliyan 100 an yi breaking, yau a baka 10, wata a baka 5, wata ma a hana ka, wata a baka 1, wata a baka 10,000, wata ma kai asara. Duk na cikin wannan kaddarar da take a dunkula a can nan aka rarrabe su zama gunduwa gunduwa. To shine Ibn Hajar ya ce shine bambanci tsakanin alqada'u wal qadr, bambanci tsakanin kaddara da kuma hukuncin Allah akan bawa da kuma kaddara na abin da zai faru da shi bawan. Faqala ayyuhal amir, sai shi Muhammad bin Wasi yake cewa ya kai shugaba, inna Allah azza wa jalla la yas'alu ibadahu yawmal qiyamati anil qada'i wal qadri wal qadr. Kaji, ranar kiyama Allah ba zai tambayi bayi game da mai hukunta a kansu da kaddara ba. Baya daga cikin ababen da Allah ya tambaye ka gobe kiyama. Wa inna ma yas'aluhum an a'malihim, abin da Allah zai tambaye shi ne ayyukansu, me kai, me ka bari, me kai, me ka bari. Da haka idan zaka mun tambaya, ka mun tambayar da za ta amfane ka a gaban Allah, ba ta da ba ta ma amfani ba. Ka tambaye ni me Allah ya ce ka yi, ka yi, ka yi in gaya ma, me Allah ya ce ka bari, ka bari, ka bari in gaya ma, na yi ka yi, na bari ka bari, sai ka samu tsira gaban Allah. A ranar kiyama Allah ba zai tambaye ka kaddara da hukunci ba. Da haka me za ka tsaya kana wasting time upon abin da ba tambaye ka za a yi ba? Amma ka san sai an tambaye ka ababen da ka yi, sai an tambaye ka ababen da baka yi ba. To su ya kamata ka tambaya, tunda su ne za a ma tambaya akan sa a ranar kiyama. Fastaha minhu alwali wala da bisamti. Kawai gwamnan nan kafin ka ce me, kawai sai ya ji kunya, ya ja baki ya shiru, saboda an gyara masa abin da ma zai faɗa. Amince ni, abin da zai faɗa ma sai da aka gyara masa, gyara kuma na ilimi. Wa fi ma huwa jalisun indahu, akramakallah ya zo yana zaune a wajen gwamna. Hana mau'id gada'ihi, sai lokacin karyawan gwamna yayi. To kai dai ka san aka ce gwamna zai karya, kai ka san dai ba za ka yi tsammanin a ka maka bakin biski miyar kuka ba dai ko? Ko ba gaskiya ba ne? Ba za ka yi tsammanin a ka maka irin tuwon da muke ci a gidajenmu ba. Kai ka san abincin da za a kawo abinci ne na alfarma. Haka ne? To sai aka kawo lokacin karyawan gwamna yayi. Sai aka kawo masa abin karyawa. Fada'ahu alwali ila ta'amihi. Wannan gwamnan sai aka bubbuɗe akwasai na abinci. Nan abinci kala kaza, nan kala kaza, komai gashi na an buɗe. Gwamna sai ya ce masa bismillah akarmakallah, zo mu ci abinci. Fa aba zalika, sai ya ce a'a, na gode ba zan ci ba. Fa alaha alaihi, gwamnan nan ya sa masa naci, ya dinga roƙonsa, ya dinga roƙonsa. Akramakallah, kai ai ba sai an roƙe ka ba ai malam. Waye zai tsaya da roƙonka? Ah ah. Ai ana ce maka bismillah, kaga ce to alhamdulillah, ina wajen wanke hannu. Kawai ka je ka wanke hannunka ne yayi.
Ka gani wala Allah rabanka da nama layya, sai ka biya, sai ka yi ƙara'i a nan. Eh Allah, dan ka ban nan ba lalle ka sake ganin irin wannan abincin ba. Faja'ala yata'allalu bi shattar ilal, sai yake ta ba wa gwamnan uzuri cewa ina akwai matsala kaza, ga dalili ba zan iya ci ba, ina da matsala kaza, na riga na karya ciki na na ci abin. Yana ta ba wa gwamna uzurin dai ba zai ci abincin ba. Fa ghadiba alwali, attake kawai sarkin ne ya fusata, wannan gwamna ya fusata. Yace araka takrahu an tusiba shay'an min ta'amina ya Aba Abdullah. Cikin murya ta fusata ya ce ya kai Abu Abdullah Muhammad bin Wasi, na ga alama abincin nan ma kyamacin sa kake yi, ko dai kana ganin kuɗin haram ne, ko kana ganin muna yin wani abu na rashin dacewa ne, ya abincin nan ma kana kyamar ka ci? Fa qala lahu, sai shi malami ya ce masa la taqul zalika ayyuhal amir, ya ce ya kai shugaba, kada ka ce ina kyamar abincinku. Kaga yanzu in bai gyara fushin shugaban nan ba, ai zai riƙe shi a rai. Sai ce fa wallahi, shi Muhammad bin Wasi sai ce na rantsi hadda Allah, inna khiyarakum ma'ashal umara'i, ya ce ai zababbu a cikin ku ya ku tawagar sarakuna, a cikin sarakunan ma ba kowa ba ne irin ku, kuɗin na musamman ne. La habbu ilaina min abna'ina wa khassati ahlina, wallahi mun fi son ku akan ƴaƴanmu da ma dangin makusanta, mun fi son ku akan su, saboda ƙoƙarin da kuke wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora muku na al'umma. Da haka duk irin wannan san da nake maka kuma yasa ba zan ci abincinka ba, da dalili tun daga na ce ba zan ci ba, wallahi ba wai ina kyama ba ne, ina da wani uzuri yasa ba zan iya ci ba ne. Ai ga yanzu wannan dan gwadashin da yayi zai sa ya dan huce ai. Malaki cewa walaqad du'iya Muhammad bin Wasil Azadi bitawalli mansib al-qada'i akthara min marratin fa aba dhalika ashadda al-iba. An masa tayi ba adadi na ana so a bashi alƙalanci na wani kotu, babu adadi an masa tayi, ya ce wallahi baya so, gaskiya baya so. Yanzu kuma nema ma ake ba alƙalancin. Wa arada nafsahu bisababi ibaihi lil idha, ya ce gaskiya bazan karɓa alƙalanci ba saboda kada ta sanadiyya ta a hannuna ya zama to na cutar da wani musiba bisa haƙƙinsa ba, shi yasa kawai ai haƙuri bazan iya ba. Min zalika anna Muhammad bin Munzir sahiba shurtati al-Basra, malaci daga cikin misalan abin da ya faru shine akwai Muhammad bin Munzir, shine shugaban polisawan garin Basra, da'ahu ilaihi wa qala, ya kira shi sai ya ce masa inna amiral iraq talaba minni an ad'uka litawalli al-qada. Shi wannan komandan polisawan ya ce masa, kaman ka ce IG a yanzu, ya ce gwamnan garin Iraki ya gaya mun cewa in gaya maka cewa yana kiranka da ka zo ka zama gwamna, ka zo ka zama alƙali na ƙori a garin Iraki. Ana so ka zama chief judge na garin Iraki. Rafuni min zalika afakumullah. To sai shi akar makalla ya ce a'a, amin afuwa, a ƙyale ni dai, kuma ina muku addu'a in kun mun afuwa kun banni Allah ya muku afuwar zunubanku. A bani dai a nan mu ci gaba almajiranci mu, muna karantar da bayin Allah sa ɗauka ilimi. Idan hukunci ya zo abin ya rikita ni, in na hukunci aka zana mutum ko aka kashe shi ba zan iya bacci ba. Ina gudun kada in cutar da musulmi ba bisa haƙƙinsa wata sandiya ta amin afuwa ba zan iya ba. Fa'awadahu mathna wa thulatha fa asarra ala ibaihi. Shi wannan shugaban polisawan ya masa, ya sa masa naci, ya roƙe shi, ya roƙe shi kusan su biyu ko su uku, da ya gare ya doge ba zai yi ba. Fa qala lahu, sai ce wallahi da tawallayanna alqada'a, ya ce na rantsi hadda Allah sai mun daura ka a matsayin alƙali, aw la ajlidannaka 300 jalda, ya ce ko ka yadda mu baka alƙalanci wallahi ko ma bulala 300, bulala 300 fa. Wala u'adhirannaka, ya ce kuma wallahi sai na kunyata ka a cikin mutane, ran da zan zane ka sai na tara mutane a ranar Juma'a ko ranar Idi, an tari iya taron daura ka a saman duro amma bulala 300. Da kaga ai ba wanda zai ƙara ganin ka da daraja da mutunci ai, sai na kunyata ka. In kai ne zaka ce a me yayi zafi, zan karɓa ba damuwa.
Faqala lahu, sai ya ce masa, in taf'al fa innaka musallaq. Yace idan zaka iya din, ai Allah ya baka iko, ya baka dama, kai kawai. Dama ce Allah ya baka. Inda Allah bai baka wannan damar ba, ba za ka ce zaka ba. Ai wani mutum ordinary haka bai zo ya ce zai min wannan aikin bai. Dama ce kake ganin Allah ya baka, kai ma ka dama. Wa inna mu'azzabad dunya, ya ce duk mutumin da aka masa horo a duniya, khairun min mu'azzabillahi akhirah, ya fa alkhairi akan wanda aka masa azaba a lahira. Da haka yanzu duk hukuncin da zaka min a nan mai sauƙi ne akan in karɓi alƙalanci in je da haƙƙin wani a kaina gaban Allah Ubangiji ce a mun hukunci. Hukuncin lahira ya fi tsani akan na duniya. Shi yasa malamai suka ce mazinaci da aka ce idan ya zina masa bulala 100 a duniya, gata aka mar. Wallahi idan mutane ba su maka ba, Allah bai yafi maka a lahira, mala'iku ne za su zane ka. To mala'ika ɗaya da fiffike ɗaya zai hambara duniyan nan. Aka ba shi bulala irin ta lahira, aka ce zane ka. Ka gaya min wani jikinka ne zai ɗauki wannan bulalar lahiran? Da aka shi sa shari'ar musulunci gata ta yi da aka ce idan mazinaci ya yi zina, azzanitu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma ya tajalda, a musu bula ɗarin nan gata aka idan ba a maka ba, wallahi mala'iku na su baka kashi a lahira. Kai kuma kai ka san jikinka ba zai iya ɗaukar dukan mala'ika ba. Yanzu ko ina aka bani sanda na ɓata rai, wallahi sai karya mutum baya. A bani sanda a ce kai flat ba in zuba ma a garin bayan ka, ai wallahi shikenan kawai sai dai kwanciya, ai dan lakakar karyewa ta yi. To ballantana a ce a samu wanda ya fi ni auki. Yanzu ga siyan labai kaga, yanzu kamar wancan bawa Allah kaga shi masha Allah ya fi ni tsayi, ya fi ni jiki. Aka bashi aka ce ma yan yawa mai mutuwa zaka yi. To duk haka fa mutane ne ba mu kai gutsiran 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 ɗaya misan miliyan ɗin girman mala'ika ba. To a ce mala'ika ne zai zane ka. Annabi ya ga mala'ika Jibril da fiffike 600 ɗauriya, ɗan ƙanƙanin ya tokare sama da ƙasa, ɗan ƙaramin bai buɗe duka ba, ƙaramin ma ya tokare sama da ƙasa. Manzo Allah ya ce kai ya sa gaskiya mala'ika Jibril kana da girma. Ya ce ayya haka ma ni yaro ne, Mika'il Israfil sun fi ni girma. Yanzu kai ka kaddara ba mala'ika Israfil bulala a ce zane ka, ta ina zaka fara ɗauka? Ai gwanda ka zo amma bulala na a duniya kawai a wuce wajen. Gata Allah ya mashe sa Allah ya ce a zane ka, dan ba ma nan ba za a mala. Sai ya ce da hukuncin lahira gwanda hukuncin duniya. Da haka ni yanzu zaka mun kamun dan je da haƙƙin wani Allah ya ce a rama masa lahira ba zan yi ɗauka ba. Fa khajila minhu, shi wannan mutumin ya zo da barazanarsa kawai sai ga mutum fa ya bashi hujjoji gamsassu, a take sai ya ji kunya. Wa sarafahu bil husna, ya ƙyale shi yana masa yana cewa kai haƙuri kamun afuwa, wallahi ban so laga kawai na dan gatsa irin gani ko zaka dan yarda ɗin nan ne, kuma dai ka san ana so ba dan gyara miyan mu ne dai haka, dan da rarrafa shi haka shikenan ya ƙyale shi ya tafiyar sa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.